Ainihin hali yake karantar da mu, lallai irin waɗannan musiba idan suka sauka yana tuna mana falalan Allah Maɗaukakin Sarki da kuma ni'imomin da ya mana a baya. Mun kasance mukan kwanta mu share awoyi muna bacci ba tare da mun damu. A yau sai gashi ko irin wannan baccin yana gagara. Ya zama wajibi gare mu fito mu yi ribati. Dama wannan ribatin akwai shi a addinin Musulunci, addini ya karantar da mu shi. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Allah ya ce ku tanaji abin da za ku iya na ƙarfi. Jama'a, ku kalli ayan da kyau, cewa yayi abin da za ku iya. Wani sai ya ce ai ni ba zan fita ba saboda bindigan da suke da shi ya fi namu. Dama ka dogara da bindigan ka ne? Ai Allah ya ce ka tanaji abin da za ka iya. In ka tanaji abin da za ka iya, sai Allah ya cika maka sauran. Lokacin da aka haɗu a filin Badar, sun fito, manzo Allah da sahabbai babu makamai a tare da su, da ya zama ba abin da suke da shi sai kasa. Haka manzo Allah ya ɗiba ƙasan nan, ya yi addu'a, ya watsa wannan ƙasan, ba wani kafiri cikin kafiran nan mutum 1000 wanda suka taru a filin Badar za su yaƙi musulmi face ya shiga idansa. Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah. A lokacin da ka ɗibi ƙasa tafin hannu ɗaya ka watsa, ai ba kai ne kai ba, mu ne muka yi. Da haka lokacin da ka fito da abin da kake da shi na ƙarfinka, ka zo domin kare al'ummanka, kare addininka, kare iyalanka, kare mutuncinka, to ka sani a wannan lokacin ka yi iyakan abin da za ka yi. Ba zai cika sa saura? Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ka taimaki bayin Allah da suke fitowa. Ya Allah, ka ba su agaji. Ya Allah, ka ba su ƙarfi. Abinda ba za su iya ba, Allah ka iya musu. Abinda ba su da shi, Allah ka ba su. Masu yi musu zagon ƙasa, Allah ka karya su. Allah ka daidaita su. Saboda haka wannan yana cikin abin da ya kamata mu dai, kuma kowa ya shiga cikin wannan al'amari, kowa ya zama kaje ka haɗu da al'umman da suke wannan aikin, an rinka yin wannan aikin da yake shine abin da za mu zo mu yi salloli biyar, mu yi kunuti, mu fita da daddare mu yi ribati, kuma kowa ya sa ido. Duk inda ka ga bakon idon da baka amince da shi baka sanar da jami'an tsaro a zo a bincike shi. Wannan shine abin da ya kamata. Jama'a, mun fahimta? Allah madaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Saboda haka wannan yana cikin abin da ya kamata mu riƙe kuma mu kula da shi, mu kuma sanya shi a cikin ainihin tunaninmu. Sannan daga cikin ainihin ni'ima, daga cikin darussa na wannan fitintunu da ke damun al'umma shine yana nuna mana cewa kada mu rinka alfahari. Shi yasa babu al'umman da musiba ya sauka musu suka yi alfahari face Allah madaukakin sarki ya karya su. Wannan wajibi ne mu riƙe. Shi yasa ne mana ishara da wancan zancen a ɗazu wanda yake ɗauke da nau'i na alfahari da nuna isa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kai waye a gaban Allah madaukakin sarki, kai ba komai ba ne. Saboda haka babu alfahari a cikin al'amarin, ya jama'a musulmi. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa wa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Allah ya ce likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Dan haka banda alfahar, kada ku yi tunanin kun fito da yawa, kada ku yi tunanin ai kun mallaki bindiga mai nau'i iri kaza, kada ku yi tunanin kun mallaki kaza da kaza da kaza. Yasa Allah ya ce wala takunu kalladina kharaju min diyarihim bataran wa ri'a an-nas wa yasudduna an sabilillah. Da kun yi wannan, Allah madaukakin sarki sai ya karya. Allah ya ce wala laqad nasarakum Allah fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Saboda haka wannan duka darussa ne da ke nuna mana kada mu fara mai alfahari. Kowa ya tanaji abin da zai iya, kamar yadda Alƙur'ani ya ce abin da za ka iya. In ka tanaji abin da za ka iya, ka fita ka yi abin da za ka iya yi na taimako da agaji wurin ba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Wannan shine abin da zai fishe mu kuma ya ainihin kawo mana mafita. Ya Allah, ka kawo mana mafita.